Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci. Har kullum ni ce taku mai kawo muku magunguna kala-kala. Wannan karan na zo muku da wani haɗi ne wanda kai kanka in kai amfani da shi za ka san da cewa eh, tabbas kai amfani da maganin da ya kai ka sara ma wanda ka siya gare shi ko gare ta. Wannan magani kuna kallon ta, magani ne da yake ƙara kauri da tsawo da daɗewa kana kwashe gara. Duk mai matsala ɓangaren kwanciyar aure ga matarsa ko wani abu, wannan magani shine garanti a gare shi domin ya more rayuwarsa. Wannan duk namijin da ya nema, in uwar gida na maka kallon banza, ko ta in ka je neman ta dinga cewa ni wallahi baban wani kullum ka zo ka ce min kaza kaza, abinda baka iya min komai, menene menene, bai jimawa minti kaɗan reni ya shiga tsakaninka kai da madam ɗinka. Ka bar ta, ka kira ni ka sha labari. Wannan magani zai zo yadda ka gan shi a haka ɗin shi yana zuwa a gare ka, kai kuma za ka ɓare leda domin ka ga me ke ciki, domin kai ma ka yi amfani da shi ka kwashe gara na ranar. Ina angon da zai yi sabon aure yana tunanin kamar in ya je reni zai shiga tsakani, gwara first night ta tabbatar da eh, namiji ne gare ta ba mace ba. Shi ma yana buƙatar wannan. Mu kun san mu ba mu saida muku abin da za ku yi tunani kan shi, sai dai ku ji daɗi. Don namijin da yake da buƙata ya neme ni zai samu, ba cuta ba cutarwa. Wannan magani garanti ne domin na tabbatar da ingancinsa, sai sa na gaya muku. In kana fa buƙatar daɗewa, kauri, tsawo da sauran abubuwa da irin in za ka kawo ɗin nan za ka ji wani irin daɗi da ni'ima a ranka. So in kai amfani da wannan, na tabbatar da cewa sai dai uwar gida ta ce, wai mai gida ina ka samu ne? Ka ce ke ma biɗa naki, ni dai na biɗa nawa. Mai siya shi ke da riba. In ka kira mu za ka samu. Na gode.